Shugaba Trump ya ce za su kai hari ƙasan Iran a yau da daddare. Za su kai hari. Ya yi wannan jawabin ne a NATO Summit wanda ake yin shi a ƙasan Turkey a birnin Ankara. Sannan kuma NATO sun tabbatar cewa Iran ba za ta mallaki makamin nukiliya ba. Ba su yadda ƙasan Iran ta mallaki makamin nukiliya ba. Su ma sun yi wannan jawabin ne a Ankara. Idan kuka iya tuna, na gaya muku cewa Donald Trump ya accusing ɗin NATO da faɗan da suka yi na kwana 39 ba su taimake shi ba. Amma wannan karon yana neman taimakon su. Shi yasa na ce wannan karon ƙasan Iran faɗan da za a yi ba za ta yi faɗa da ƙasan Amerika da Isra'ila kaɗai ba, a'a. Za ta yi faɗa ne da Amerika, Isra'ila da NATO wannan karon, saboda wannan karon NATO za su shiga cikin faɗan ƙasan Iran. Dumu-dumu za su shiga, directly or indirectly, amma dai za su shiga faɗa. Sannan kuma Benjamin Netanyahu yana accusing ɗin ƙasan Iran da ƙasan Iran suna da chemical weapons. Ya ce ƙasan Iran suna da chemical weapons. Wato ba abin da nake so in gaya muku shine wannan faɗan da za a yi shine zai ba 'yanci wa ƙasan Iran na ba za a ƙara kai mata hari ba kuma nan gaba. Wannan faɗan ne idan Iran ta fidda nuclear weapons ɗinta ta harba ta yi gwaji, shine zai ba wa duniya tsoro, musamman ƙasan Amerika da Isra'ila za su daina karya alkawari na farko. Na biyu, za su daina kai musu hari ba zata, za su dinga cin mutuncin suna escalation ɗin war. Na uku shine za su daina tare jiragen su kamar yadda suke navy blockade a Strait of Hormuz, za su daina. Sannan na uku shine na ƙoƙarin hana su nuclear programs nasu, sannan kuma kashe musu nuclear scientists. Wannan shine zai ba da guarantee na wannan abubuwan da na kira muku. Idan sun yi gwajin makamin nukiliya nasu a tsakiyar yaƙi ko a farkon yaƙi, shine zai kawo ƙarshen yaƙin nan. Amma in ba haka ba, ƙasan Iran ta shirya faɗa da ƙasan Amerika, Isra'ila da NATO da kuma some GCC countries. Wannan shine maganar gaskiya. Iran ta fito fili ta gwaji. Wannan shine zai bata guarantee na kashe mata shugabannin da ake, musamman IRGC chiefs, manyan-manyan IRGC wanda suke ji da su. In ba haka ba, wayannan mutane za su ci gaba da kashe su, za su ci gaba da kashe musu shugabanni da kuma scientists, suna rasa scientists nasu. Amma idan sun yi gwaji, to zai ba wa duniya tsoro. Duniya za ta zauna ta yi shiru, za ta ce gaskiya gara a bar su, amma kawai a ya zama da cewa non-proliferation treaty, ya zama da cewa a sa musu ƙa'idan nawa za su mallaka makamin nuclear ɗin. Saboda non-treaty proliferation ita take ƙoƙarin kar ƙasashe da yawa ta mallaka da yawa. Ya zama na cewa inda a ce kuna da shi, amma ya zama na cewa an sa muku ƙa'ida. Shine maganar gaskiya. Amma ina tabbatar muku cewa in ba Iran ta yi gwaji ba, to wallahi Iran they will never find it easy wannan karon. Saboda wayannan karon ƙasashen yamma, Isra'ila sun shirya tsaf wurin ƙoƙarin murƙushe ƙasan Iran. Amma kuma insha Allahu Iran Allah zai bata nasara, because Iran suna faɗa ne bisa cause of Allah, saboda Allah. Allah ya sa mu dace.